A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan tasha mai albarka ta UG Channel TV tana taya manzon rahama Annabi Muhammad da iyalan gidan shi tsarkaka da kuma sauran muminai tunawa da juyayin ranar da sojojin Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa na wancan lokacin Buhari da kuma shugaban sojojin Najeriya Yusuf Tukur Buratai, kisan gillar da suka gudanar akan almajiransa bisa zalunci, inda suka fara daga Husainiya Baqiyatullah suka kashe mutane masu yawa, kuma suka koma suka wuce suka tafi Gyallesu gidan shi, inda a nan ma suka yi ta kisa babu ƙaƙƙautawa. Sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe mazaje gwaraza, inda kisan nasu bai tsaya akan a nan ba, sai da suka tabbatar sun ƙarar da mutane masu yawa. Suka dinga harbi babu ƙaƙƙautawa, sun yi amfani da makamai waɗanda suke masu cutarwa akan ƴan uwa da suka harba. Wani zalunci ma sai da ta kasance sun harbi uwa kuma su harbi ɗanta a gaban shi. Suka dinga harbi kuma suka dinga harba gurneti mai ƙarfi, suna ruguje ginin gidan inda suka shiga, suka dinga harbi kan mai uwa da wabi har suka isa inda falon da Sayyid yake. Suka dinga harbin su bisa zalunci. Hakan ne ya jaza shahadan gwarazan 'ya'yan shi har guda uku, jarumai haziƙai, inda shi ma suka samar masa da raununnuka da kuma harbi. Suka samar masa da raununnuka masu muni, inda Sayyid ta kai cewa ma ya rasa idonsa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya nuna musu cewa shi yayi wancan kuma zai samar da wannan, samar da wannan ba zai masa wahala ba, inda ya nuna musu cewa rayuwa a hannunsa take. Sun ɗauke shi ne a matsayin babu rai, kuma sun tafi da shi tsawon kwanaki a gunsa a matsayin babu rai. So Allah sai ya nuna musu cewa ita rayuwar shi ya ƙirƙire ta a babu, to don haka samar da wata ba zai masa wahala ba, ya dawo masa da ita. Sun kasance sun yi kisa wanda a tarihi babu irinsa, kamar yadda Yazidawa a Karbala suka dinga kisan yara da yara ƙanana. Lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya ɗauko ɗan shi Abdullahi Ghadir ya zo ya ce musu, idan mu manya mun muku laifi, to su wannan yaron me ya muku? A nan aka samu wani la'anannen Allah ya harbo kibiya ya huda maƙoshin shi. To waɗannan sojoji sun nuna cewa su fa suna bin turbar waɗancan azzaluman na da ne, domin sun harbi, domin uwa ta haifi ɗa, razani ya sa ta haihu, kuma suka harbe shi a gurin. Wani abu ma da zai ƙara tabbatar da cewa mutanen nan Annabi ne ba sa so, manzon rahama shi suke ƙi. Ba su tashi yin wannan abu ba sai lokacin da aka tashi ɗora tutan tunawa da watan Maulidi na haihuwar manzon Allah, suka gudanar da wannan ta'addanci nasu, inda ya kasance suka baje, suka dinga rushe-rushe, suna bajewa ba tare da wani tunani ba. Waɗannan mutane dabbancin su ma bai tsaya daga nan ba, sai da suka tafi har maƙabarta suka dinga tono na cikin ƙabari. To idan suna tunanin cewa na waje ya musu wani abu, to shi na ƙabari me ya musu? Da har za su je bayan wanda suke tunanin shi ya musu yana da rai, na ƙabari shi kuma me ya yi? Duk wannan abin shi ne fa suna yin sa ne ba sun yi shi ne ba don wani abu ba, sai don wannan bawan Allah ya zo ya ce masu su zo su gyara hanyar da za ta kai su zuwa ga lahira. Ya kira al'umma ne akan cewa su zo su gyara hanyar da za ta kai su zuwa ga lahira salin alin, suka yi masa wannan ta'addanci. To wannan tasha ta UG Channel TV tana roƙon Allah subhanahu wata'ala, muna tawassali da Annabi rahama da iyalan gidan shi tsarkaka, muna tawassuli da Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Waɗannan bayi da suka yi wannan abu, waɗanda suka rage, Ubangiji Allah, da waɗanda suka tafi, Allah ka ƙara munana wajen zamansu a wuta. Shahidanmu kuma Allah ka ƙara ƙawata musu gurin da suke zaune. Sannan jagoran mu Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky, Allah ka bashi lafiya fiye da wanda yake da ita a da, da shi da mai ɗakinsa Malama.